Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Asabar 21 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya dace da 25 ga watan 12 shekara ta 2021 miladiya. Za mu ɗora a cikin tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma a cikin Sahih Bukhari. Yau za mu tashi suratu Ibrahim alaihi salatu wassalam. Malam ya ce bismillah rahman rahim, suratu Ibrahim alaihi salam. Qala Ibn Abbas hadin da'in, wa qala Mujahid sadid aihun wa damun, wa qala Ibn Uyayna اذكروا نعمة الله عليكم أيادي الله عندكم وأيامه. وقال مجاهد من كل ما سألتموه رغبتم إليه فيه يبغونها عوجا يلتمسون لها عوجا. وإذ تأذن ربكم أعلمكم آذنكم ردوا أيديهم في أفواههم هذا مثل كفوا عما أمروا به. مقامي حيث يقيمه الله بين يديه من ورائه قدامه قدامه جهنم لكم تبعا واحدها تابع مثل غيب وغائب بمصرخكم استصرخني استغاثني يستصرخه من الصراخ ولا خلال مصدر خاللته خلالا ويجوز أيضا جمع خلة وخلال. اجتثت استؤصلت. كما يدى إمام البخاري سابا العادة شي yakan kawo kalmomi haka masu nauyi a lugha sai ya fassara suna dukkan surar da zai bayani a kanta. Yanzu ne muna kan suratu Ibrahim. Suratu Ibrahim sura ce Makkiya, tana da aya 51. Malam ya ce bismillah Rahman rahim. Na'am, duk wata sura ta Alƙur'ani ana buɗe ta da bismillah in banda suratu at-Tauba. Haka aka ruwaito, dan haka kuka ga bismillah a rubuce. Kuma ka'ida ce ta shari'a, duk wanda zai karanta wata sura to sai ya karanta wannan bismillah din, dan da ita ne ake bambance tsakanin surori. Da wani yanzu zai zo yana karanta Qur'ani, ya ta karanta surorin Qur'ani duk ya cire bismillah, to ya saba Allah. Dan wani wanda bai san surar ba zai ɗauka a haɗe suke. Da haka ana yin bismillah ne tsakanin wato suwar don a bambance, mai karatu ya gane ko mai saurare ya gane cewa an gama wannan sura an shiga wannan sura. Shi sa wasu ma malaman suka ce ai ita bismillah ma ai aya ce a cikin kowace sura. Ai akwai kalmar hadin a cikin suratul Ra'd, kamar yadda ya zo a cikin Ibn Abbas yake cewa wali kulli qaumin had. Kalmar hadin ana nufin da'in, mai kira kenan, yad'u ila sawabi wa yahdihim ila alhaq. Kowaɗanne mutane Allah ya ba su hadi. In an ce hadi, Asalin sunan hadi, hadin ne, ana nufin mai shiryarwa, mai karantarwa, mai kira zuwa ga daidai, mai yi wa mutane bayanin abin da yake kuskure ne ya ce musu ga daidai din. To wali kulli qaumin hadin yahdihim ila alhaq, abin da ake nufi annabi, abin da ake nufi kowane mutane Allah ya tura musu annabi, saboda adalci na Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai bar mutane su rayu haka ba, sai ya haɗa su da jagora wanda zai jagorance su ya ɗora su akan daidai, ya zo da mu'ujizozi da abubuwan da zai tabbatar da cewa shi annabi ne aikake daga Allah. Imam Mujahid ya ce kalmar sadid da Allah ce wa yusqa min ma'in sadid, wannan bayani ake akan yan wuta. Allah ka kare mu ya rabbana ya Allah. Ya ce qaihun wa dam, jini da ruwan ciwo da ke zuba a jikin mutum idan mutum ya ƙone yana zubar da wani ruwa, shine qaih. Idan fatar mutum ta ƙone, namansa ya ƙone, tsakanin fata da nama akwai wani ruwa da yake fita saboda ƙuna. Za ga mutum ya ƙone yana zubar da wani ruwa, shine qaih. Shine kuma sadid. To inna lillahi, Allah ya mana afuwa. To cikin bayanin da Ubangiji yayi azabar da za yi wa 'yan wuta, wannan ruwan ciwon shine za a ta shayar da su, shine ruwan sha. In aka mutum ya ƙone, wannan ruwan mai ɗoyi mai wari, to shi za a ta maida mutum shi yana shansa. Wa yusqa min ma'in sadid. Allah karama mu da wuta ya Allah. An ce kafiri cikinsa zai ta bulbular da wannan ruwan ciwon, in jikin ya tafasa ya ƙone sai ta fitar da wannan ruwan ciwon, ya haɗu da jini kuma. Wannan fassara ɗaya kenan ta wa yusqa min ma'in sadid. Wasu kuma malamai suka ce ma'un sadid shine wani mummunan ruwa ne da zai ta fitowa daga farjin ko al'auran mazinata ranar tashi al'iyama. Duk wani mazinaci gabansa ko gabanta zai ta fitar da wannan ruwa mai ɗoyi, ruwan zina ake ce da shi. Ma'un yakhruju min furuji zuna, ruwa ne zai rinka fita daga farji na mazinata, to shi za a yi ta shayar da 'yan wuta. Ya rabbana ka kare mu. Allah ya yi tanadi wato ta azaba kala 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 ga waɗanda suka keta dokarsa suka saba masa. Kuma ana bayanin wannan abun ne don kowa ya shiga taitayinsa. Duk mutumin da ya mutu ka je ka binne shi, ya hau wannan hanyar ta zuwa ya je tarar da wannan abu, sai dai Allah ya kare mu. To kai ƙoƙari kafin ka mutu ka aikata mai kyau. Bayan ƙunar wutan kuma a zo ana shayar da kai wato ma'un ghalis, ana shayar da kai ƙazara, ƙazanta, kuma za ka ji ƙazantar a bakinka ba yadda za ka yi. Yanzu ana faɗan ƙazantar ma faɗa kawai ake sai ka ji ba daɗi, to ballantana ana kwankwaɗa maka ita, ga ƙuna ga shan ruwan ƙazanta. Shi yasa Ƙur'ani ya ce wa in yastaghisu Yughasu bima'in kalmuhli yashul wujuh. Allah kare mu. To wannan kenan. Sai ya ce uzkuru ni'matallahi alaikum. Ibn Uyayna yake cewa, Sufyan kenan, Allah ya ce ku tuna ni'imar Allah akan ku. Abinda ake ni'matallahi alaikum ake nufi shine ayadi Allah indakum wa ayyamahu. Ku tuna abubuwan da suka faru ga al'ummomin da suka gabata, yanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi da su. Bi waqa'ihi allati waqa'at 'ala al-umam ad-darija. Abubuwa sun faru, Allah ya kare wasu, Allah ya halakar da wasu. To ku rinka tuna wannan. Imam Mujahid yake cewa min kulli ma sa'altumu, faɗin Allah wa atakum min kulli ma sa'altumu, Allah ya baku dukkan abin da kuka roƙe shi. Kalmar sa'altumu raghibtum ilaihi fihi, abin da kuka yi kwaɗayi kuka nuna kuna so sai Ubangiji ya baku. Shi ma bawa idan mai sani ya kamata ne sai ya tuna tun da Allah ya yi ka kake roƙon Allah yana baka kullum, bai gaji ba. Ba mu da wata rana da za mu ce mun gaji da zuwa wajen Allah ko muna roƙon Allah cewa bai zai ba mu, babu wannan ranar. Kullum sai ya bayar, kuma kullum sai an yi addu'a, sai an roƙi Allah. Ko wanda ba musulmi ba ma yana cewa Allah ya bashi, kuma yana bashi. Ya zagi Allah kuma Allah ya bashi, ya yi kafirci Allah ya bashi, ya ƙi yin sallah kuma Allah ya bashi, ya yi zina Allah ya bashi, ya yi sata Allah ya bashi, kowa sai Allah ya bashi. Kyautar Allah kenan da take game kowa tabaraka wa ta'ala. To ku tuna wannan baiwa da Ubangiji yake muku yake baku, ku ba za ku bi shi ba, ku ba za ku yi masa da'a ba. Ba asarar da ta wuce bawa ya rayu bai bauta wa Allah ba, wallahi. Kuma duk wanda ya ji a ransa cewa ibada tana masa nauyi, yana ga wahala ce aka ɗora mai, ba shi da hankali. Lafiya kaɗai in aka barka da lissafinta, lafiya kawai, wallahi ba ni'imar da ta fi ta bayan imani. Ga mutum yana rayuwa yana ta kashe kuɗi, yana ta wahala, kullum yana cikin fargaba, kullum yana cikin damuwa, kai ta fama malam. Amma sai ka duba kai Allah ya kuɓutar da kai. Yanzu wani sai ka ga Allah ya kare shi, ko ƙwayar magani ɗaya baya sha a rayuwarsa, normal kuma yake rayuwarsa, ko magani ɗaya baya sha. Wani ma zai ce ma shi yanzu rabon sama da ya je asibiti ai ya fi shekaru ma. Na'am, ko bai da kokobo, amma dai Allah ya taimake shi. Wani kuma ga dukiyar Allah ya tara masa amma ba lafiya. Haka ake ta rabi da rabi kawai, kullum yana cikin damuwa, kullum yana cikin larura. To kai ba za ka tuna wannan ni'imar da Allah ya maka ba? Kai ba za ka yi sallah ba, kai ba za ka yi ibada ba, kai ba za ka bi Allah ba, kai ba za ka kiyaye dokar Ubangiji ba, saboda butulcinka dan adam. Kafa kawai da Allah ya baka ke taka, ka je can ka je ka dawo. Da zarar Allah ya sa kafan nan ta samu matsala fa, ka daina takawa kenan, sai dai a tura ka, sai dai a ɗauke ka. Na ga wani ana nuna hotonsa, shi kuma yadda Allah ya yi shi dunkule shi ya yi, ƙafafuwan babu ga su amma ba za su gurin shan inna ɗin nan, kamar ma rabin sama duk dai a motsa yake haka. Ka san ya yake tafiya? Birgima yake a ƙasa haka yake tafiya. Idan yana so zai ji can gurin sai dai ya kwanta a ƙasa, sai yi haka, sai ta mirginawa a ƙasa. In ya zo tsallaka rami sai dai ya jira a ɗauke shi, amma lafiyarsa ƙalau, shi kuma haka aka bar shi.
Yanzu in zaka je nan cikin unguwa, wataƙila minti 2-3 ya kai ka, shi kuma ba zai je ba sai ya minti 30, kuma shi ma mutum ne. To kai baka duba wannan ni'imar da Ubangiji ya ma bai barka da lafiya. Kuna ta roƙon Allah kullum yana baku. Inda ɗan adam ne kake zuwa kana cewa ya baka ya baka, ai wata ran sai ya kore ka. Amma aka ce Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Allah yana fishi in ka daina roƙonsa ma. Shi Allah in ka daina roƙonsa sai fushi da kai. Amma shi ɗan adam lokacin da ake ta roƙonsa sai fushi da kai. Kaga bambancin ko? Shi Allah lokacin da baka roƙonsa sai fushi da kai. Bawa na ya ƙi roƙona, Allahu akbar. Shi kuma ɗan adam lokacin da ka sanya bani bani bani, da ya ganka sai kwana ce gashi nan zai ce in bashi. Haka ɗabi'ar mu take. To Allah shine wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, ai wato jami' ma sa'altumuhu. Yana lura da maslahar ku, yana lura da bukatun ku. Kalmar yabghunaha iwajan, kalmar yabghuna tana nufin yaltamisun, da yabghuna da yaltamisuna duk ɗaya ne, ma'ana neman abu ya faru. Kalmar iwaj, iwaj ana nufin zai karkata, suna nufin suna neman hanyar Allah ta zama karkatacciya, su karkatar da hanyar Allah. Wa in ta'azzana rabbukum, kalmar ta'azzana ana nufin a'lamakum, ai adanakum, sanarwa shine adhan. Shi yasa aka ce adhan idanan, wato kamar sanarwa. Shi yasa aka ce kiran sallah aka sa mata suna adhan, i'lam kenan. Wa azzim fi nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Sanarwa, i'lam shine adana. To wannan kenan. Ubangijinku ya sanar da ku, in kun gode masa zai ƙara muku. Kun gode masa ta hanyar nuna ni'imar da take kanku, kun yadda kun ji daɗi, kuka yi masa bauta, kuka yi imani, kuka aikata aiki na ƙwarai, to sai ya ƙara muku ni'imomin da ya baku. Idan kuma kuka musanta, kuka ƙi ku nuna godiyarku ga Allah, to Allah zai muku azaba. Kalmar ruddu da Allah ce aidiyahum fi afwahihim, yace hada masal kaffu amma umiru bihi, sun kame dangane da abinda aka umarce su da shi na gaskiya, ba su yi imani ba. To wannan kenan. Sai kalmar maqami, yace haisu yuqimuhu Allahu bayna yadayhi. Maqam daga tsayawa ne, qama yuqimu, ana nufin tsayuwar hisabi. Zalika liman khafa maqami wa khafa wa'id. Wanda ya ji tsoron tsayuwa a gabana, Allah ya nuna za a tsaya a gabansa zai hisabi. Ya Ubangiji ka ba mu tafiya a sa'a. Akwai ranar lissafi, astaghfirullah Allah, astaghfirullah Allah. Akwai ranar lissafi jama'a. Ko shago ne kake kula da shi na wani mai gida ya ce za a zo a yi lissafi, sai ka kimtsa ko? To akwai hisabin Ubangiji Rabbul Izza, zai zo yi mana lissafi bayan mun mutu. Sai kalmar min wara'ihi, wara galiban wara ana cewa baya, amma anan ana nufin ƙuddam, gaba ne. Allah ya ce mutum zai duba a kiyama, zai ga jahannama a gabansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai kalmar inna kunna lakum tab'an, Abu Ubaida ya ce wahiduha tabi'un mislu ghaib da ghaib, kamar ghaib da ghaib. Guda ɗaya shine tabi, taba'an masu yawa, mabiya. Ma'auninsa ghaib da ghaib, da kuma khadam da khadim.
Abinda ake nufi, masu rauni ranar tashin alkiyama za su gaya wa masu girman kai, shugabanninsu kenan waɗanda suka halakar da su, ai mu ku muka bi, mu ku muka bi kuka halakar da mu. Inna kunna lakum taba'an, mu ku muka bi, kuka ƙaryata manzanni muka bi ku, kuka kau da kai gabarinsu muka bi ku. Ma'ana abinda ake nufi a kiyama, duk wanda ya bi wani akan bata to zai zo yayi da na sani akan bin wani da yayi. In ka bi ra'ayin wani akan bata, sai kun zo kun yi wato uwar watsi ake cewa kun rabu kafin ku shiga wutar ran tashin kiyama. Kai ba kai ka ce in bi ka ba, shi kuma zai ce a'a, ni ba ruwana da kai. Wanda ka bi shi akan halaka, wanda ka bi shi akan taɓewa, sai kun barranta da juna a gaban Allah. Allah yana kallon ku. Duk wanda ya zuga ka kai barna, wallahi sai ka yi da nan sani. A nan za ka tausaya mutanen da ake jinsu akan halaka, ake jinsu akan bata. Mutum ya ɗora kai ta barna, wani ya sa kai ta kashe mutane, wani ya sa kai ta ta'addanci, shi ya ci babban moriya, kai kuma ya barka cikin wahala, rayuwarka ta zo ta ƙare a banza, ko a kashe ka, ko kai mummunar mutuwa. So duk wanda ya bi wani haka a mummunar aƙida, ko akan wata bid'a, ko akan wata shirka, ko akan wani saɓo, ka zama kana da mai gidan da kake koyi da shi akan sabon Allah, to Allah bai zai ƙyale ka ba, sai ka yi da na sani tsakanin kai da shi. Shi yana kuka, kai kana kuka. Ya Allah karba mu da na sani ranar tashin alƙiyama. To wannan shine ma'ana inna kunna lakum tab'an. Sai kalmar bi musrikhikum, bi musrikhikum, istasrakha yastasrikhu, ya ce istasrakhani ana nufin istaghathani, ya nemi taimako na. Shedan ne zai ce ma ana bi mustas, wato lokacin da kuka nemi taimako na. Kalmar istasrakha tana nufin ka nemi tallafi da agaji, shine istaghathani. Bi musrikhikum, ni ba mai taimaka muku ba ne, ba ruwana da ku, inji shedan. Daga surakh ne. Abin da yake nufi ma ana bi mughithukum min al'azabi, ni ban isan wato kuɓutar da ku daga azaba ba. Sai kalmar khilal, wala khilal, masdar ne na khalaltuhu khilalan, kamar khalili ake nufi ba daɗi. Wani ya ce kullu khalilin kuntu khalaltuhu la taraka Allahu lahu, ya ce wadihahu, ana nufin aboki masoyi ba daɗi. Ya ce wa yajuzu aidan jam'u khulla da khilal, kaman burma da biram ko buram. Sai kalmar ujtussat, ka shajaratin khabithatin ijtussat min fawqi al-ardi ma laha min qarar. Kalmar tumbuke abu, ustusilat, a cire abu daga tushensa, daga asali. Malam ya ce babun qawluhi ta'ala ka shajaratin tayyibatin asluha sabitun wa far'uha fi sama tu'ti ukulaha kulla hinin bi idni rabbiha. Allah ya ce ka shajaratin tayyiba. In an ce shajara tayyiba ana nufin shajaratun musmira, mai 'ya'ya, tayyibatu simari, mai 'ya'ya masu kyau, kamar dabino, kamar bishiyar attin ko bishiyar rumani ko bishiyar inabi ko itacen inabi. Asluha sabit, asalin Jijiyarta yana cikin ƙasa. Sabit ana nufin rasikhun fil ard, ta kafu a cikin ƙasa. Wa far'uha, far'uha shine sama, ‘ya'yan itacen da ganyen fis sama. Dukkan itacen da kaga ya fito daga cikin ƙasa, ya yi ganye, ya yi yaɗo, ya yi reshe, to wannan yana nuna cewa ƙasansa ya kafu. An gane? Gindin ya kafu, ya shiga ƙasa, ya samu taki, ya samu ruwa. Don haka sai ya fitar da alkhairin da ya samu, abin da ya zuƙa a cikin ƙasa, sai ya fitar da shi, ya yi ganye, ya yi ‘ya'ya, ɗan adam ya amfana. Misali ne na bishiya da aka bayar na dabino, tana da tushe a cikin ƙasa. Bishiyar dabino tana cikin bishiyoyi da suke da tushe mai ƙarfi a cikin ƙasa. Za ta yi tsawo, ta yi tsawo, amma daga ƙasan nan take absorbing ruwa da taki, sai ta yi sama, sai ta rinƙa ba da ɗan itace a shekara sau ɗaya. Tu'ti ukulaha kulla hinin, kowace shekara, bi izinin rabbiya, da izinin Ubangiji. Allahu akbar. Allah ne ya iyakance lokacin da dabino zai ba da ɗa, sai a shekara sau ɗaya. Zai ta sha, ya ta sha, ya ta sha, ya ta tanadi, ya ta tanadi, ya ta tanadi, sai shekarar nan tana yi zai fara fidda fure. To wai wannan ma ana nuna mana fa da kulawar Allah ne. Allah yake kula da wannan itatuwan. Bayan dabino menene yake bayarwa a shekara guda? Za a iya tunawa? A ce mangwaro a shekara sau ɗaya yake ko? Sau biyu? Sau biyu yake mangwaro? Sau ɗaya dai.
Akwai wanda yana yi sau biyu.
Akwai wanda wake sai akwai na zamani ko? Eh, akwai na zamani. Akwai kanya, ita ma sau ɗaya ne. Ɗinya, ita ma sau ɗaya ne. Eh? Na'am? Kaɗanya, na'am. Magarya. Duk kaga wannan Allah da ikonsa, shekara za su yi suna amfanuwa da abin da ke cikin ƙasa, sai su ba da sau ɗaya. Sun yi kama da mutum ɗan adam, shi ma sau nawa yake haihuwa? Sau ɗaya. Wataƙila kuma ya ƙara shekara 2, shekara 3, shekara 4, ya danganta ga yadda Allah ya tsara, ko kuma ɗan adam ya shiga ya yi dabarunsa. Amma dai duk yadda za a yi dai, ya kamata a haihu a shekara sau ɗaya ne ko? Ko zai iya yiwa ƙasa da haka? Zai yiwu? Eh, haihuwa nake nufi, ba ɗaukan ciki ba, haihuwa dai a fidda ɗan adam. To ka kwatanta ɗan adam da waɗannan itatuwan, yadda Allah yake kula da ɗan adam a shekara ya ba da ɗa sau ɗaya ko ‘ya'ya, haka akwai itatuwan da mun yi kama da su. To bishiyar dabino tana daga cikinsu. Tuti kul tana bayar da tuti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha, da izinin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kuma ita bishiyar dabino ganyenta baya faɗuwa ƙasa. Duk iskar da za a yi ba za ka taɓa ganin ganyen dabino ƙwaya ɗaya ya faɗo ba, a'a. Sai dai wannan dogon abin, wannan mai ake ce da shi ne, reshenta. Ba dabino yana da reshe ba haka? To sai dai in shekaru ya yi na ƙasa, shi ma na sama ba zai faɗo ba, sai na ƙasa. Idan ya gama yi za ta ƙara girma, sai a cire, a rage mata nauyi. Ka duba wani ikon Allah, tunda za ta ƙara yin sama ne, sai a rage mata nauyi, sai a zubar da na ba sunan shi na ƙasan, sai ya ƙara mata ƙarfi, sai ta ƙara tafiya. Amma ganyen dabino, kaga ganyen dabino ya faɗo? A'a, ba zai taɓa yiwa ba.
Duk iska, duk zafin rana, duk abin da za a yi. Saboda me? Saboda haka Allah ya tsara. Jama'a, duka waɗannan bayanai ana yi ne ɗan adam ya rinka tunani samuwar Allah, ya rinka tunanin ya ƙara imani da Allah, ya ƙara yadda da Allah. Shine hikimomin da Allah ya sa wasu halittu da suke kewaye da mu, suke tattare da mu, amma ba lalle mu yi tunani mu yi izina ba. Yanzu ka duba ikon Allah, duba saniya, duba saniya sa ko sa namiji, saniya mace. Duba raƙumi, duba akuya. Saniya ɗaya take haifa ko biyu? Ba tafiya haifan biyu ma da yawa ko? Amma akuya in ta zo haifa sai ta haifi uku, huɗu, akwai mai haifan biyar ma. Sai aka tsaye da saniya ta haifu sau ɗaya a shekara. Akuya ku tana iya yin sau biyu. Amma kare da alade zai iya haifan guda 10 ma ko biyar. In ka ga 'ya'yan alade yadda ka san wato 'ya'yan kaji. Haka ne? Ai an san alade ko? Yawwa. Saboda nan ba aladu aiki. Kare in ya zo, kariya in ta zo haihuwa, yamu yamu za ga su, amma ba albarka. Duba tinkiya sai ta haifi ɗaya biyu ɗaya biyu, amma kullum ka je kasuwanni za ka ga cike da dabbobi. Yanzu duba naman da ake ci a Kano, kullum sai an ci nama, amma sau nawa suke haihuwa? Sau ɗaya a shekara. Amma ka ga albarka, ka ga albarka? To ka taɓa zuwa kasuwa aka ce ba awaki ba tumaki, an cinye su gaba ɗaya? Kuma ku daɗa duba a yanzu a cikin mutanen Kano mutum nawa ne suke kiwon tumaki da awaki? Mutane nawa ne? Tsirari ne, amma kuma kullum sai an yanka. To shine albarka. Shi yasa aka ce wai ka roƙi Allah ya ma albarka, ya sa ma albarka cikin kuɗinka. Dan kuɗi kaɗan sai ya albarka, kai ta abubuwa. Amma duba kare kayan banza, duba yawan sai ya haifi ‘ya'ya barkate, ‘ya'yan karnukan ba da su ma ake yi. Amma sai ga yanzu nan sai ka kewaye unguwar nan, wallahi sai ka yi awa 2 ba ga kare ba. Haka ne? Ba su da albarka. Ballantana irin alade. Kuma ko da wurin inda suke kiwata su ne suke tare da su, ba su da albarka. Wani ya mutu, wani mota ta buge shi, kafin a kashe tinkiya guda ɗaya a hanya sai an kashe kare watakila 25, a yi ta kaɗe su, ba albarka. Alade ku kayan banza gashi na malam. Kuma ko a cikin arnan masu cin kare da aladen fa ba su da yawa. Yawanci muna tarayya ne da su akan cin naman saniya, cin kaza. A yanzu duk arnan nan na kudu ba nan suke turowa a sai musu shanu ba, to me yasa ba sa cin karnukan su? Me yasa ba sa cin aladun su? Duba jaki. Me yasa ba sa ba ni sunan shi, ba sa cin jakuna? To lamarin Allah wala akwai ayoyin Allah a cikin komai idan kun lura. Wannan ya daɗa ƙara mana kusanci da Allah, ya daɗa ƙara mana imani da Allah, ya ƙara mana yarda da Allah. Allah sa kuna ganewa. Yace wa far'uha fi sama tu'ti ukulaha kulla hinin bi idni rabbiha. Qala haddathana Ubaydullah bin Isma'il an Abi Usama an Ubaydullah an Nafi'in an Ibn Umar qala kunna 'inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala akhbiruni bi shajaratin tushbihu aw karrajul muslim la yatahat waraquha ولا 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 تؤتي أكلها كل حين. قال ابن عمر فوقع في نفسي أنها النخلة، ورأيت أبا بكر وعمر لا يتكلمان فكرهت أن أتكلم، فلما لم يقولوا شيئا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هي النخلة. فلما قمنا قلت لعمر: يا أبتاه، والله لقد كان وقع في نفسي أنها نخلة كو أنها النخلة. فقال: ما منعك أن تكلم؟ قال: لم أركم تكلمون فكرهت أن أتكلم أو أقول شيئا. قال عمر: لأن تكون قلتها أحب إلي من كذا وكذا. Ya kawo hadisin Ubaidullah Ibn Umar al-Amari daga Nafi Maula Ibn Umar daga Ibn Umar, yace Abdullahi dan Umar kenan yake cewa muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana, kunna inda Nabi sallallahu alaihi wasallam ko inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya musu musabaka, yace ga tambaya nan. To wannan shine yana daga cikin dalilai na yin musabaka, a debating ko a sa mutane kowa ya faɗi ya ba da ƙoƙarinsa, amfani da ƙwaƙwalwa da tunani. Ka san 'yan bid'a suna cewa me yasa ake wai musabaka alƙur'ani, ai shi ma bid'a ne. Ba haka ba ne. Ya halatta a sa mutane kowa ya zo da basirarsa, ya zo da ƙwarewarsa. Abu ne mai kyau wannan. Annabi yanzu gashi nan tambayar su yayi, ai ya ga tunaninsu, ya ga ƙwaƙwalwarsu, kowa ya ba da mai irin ganewarsa. To ana fitar da mutane masu ƙudurat, masu dama, wanda suke da iko da ƙarfin ƙwaƙwalwa da basira. Ba laifi ba ne a shari'a. Yace akhbiruni, ku bani labari, bi shajaratin, wace bishiya ce wacce take tayi kama da mutum. Ka gani? Kaga tambaya ne ai, wasa ƙwaƙwalwa ne. Ku bani labarin wace bishiya ce da ta yi kama da mutum. Aukar rajul muslim, mai riwaya yake shakka ce ko dai annabi cewa ta yi kama da mutum ko kuma kamar mutum musulmi. La ya tahattu waraquha, shine kamar yadda na gaya muku, ganyenta baya faɗuwa. Yanzu ya fara musu bayanin specification. Wata bishiya ce ta yi kama da mutum, tana da kamanceceniya da ɗan adam, ganyenta amma baya faɗuwa ƙasa. Shine la ya tahattu, ai la ya tanasaru kenan. Wala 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 wala, bata kaza bata kaza bata kaza, shine wala wala wala. Wasu sifofin ya faɗa na ita sifan wannan bishiya ɗin, amma mai riwaya bai faɗi sauran sifofin ba. Tana da amfani duk inda aka ganta, tana da amfani ita bishiyar dabino, da musulmi da kafiri kowa yana santa. Tu'ti ukulaha kulla hinin, tana ba da 'ya'yanta duk shekara sau ɗaya, shine kulla hin, lokaci sau ɗaya da Allah ya iyakance mata. Ibn Umar yake cewa annabi yana faɗan wannan, fa waqa'a fi nafsi annaha an-nakhla, sai na ji a raina aiko wannan dibino ce, dibino ce, tunda dibino ne ta yi kama da mutum ta hanyar haihuwa. Ɗan adam sau ɗaya yake haihuwa, ita ma sau ɗaya take haihuwa. Hannun mutum, kunnen mutum, ba da za a ce an daɗe a ce wai kunnensa ya faɗi saboda ya daɗe, ko yatsarsa ta faɗi, ko wani bagangan jikin mutum ya gutsure ya faɗi, baya yi. Mutum sai dai in haɗari ko wani abu ko gutsure shi ko ciwo ko wani abu, amma haka wani ɓangare na jikin mutum ya faɗi, manyan gaɓoɓinsa ba sa faɗuwa. Ya ce kai, kawai sai na cewa wannan fa ina jin itacen dabino ne.
Ya ce sai na kalli Abubakar abokin babansa, na kalli Umar baban shi kenan. Sun yi shiru, Abubakar yana ta tunani, Umar ma iya ta tunani. La ya takallama ni, ba su yi magana ba. Fakarihtu an atakallama, sai na ga cewa bai kamata na yi magana ba. Ka duba, ka duba, ka duba, ka duba girmamawa, ka duba tarbiyya. Ya san ansar, to amma tambaya ce, jarrabawa ce ake yin ta tare da iyayensa. To kada ya zo ya ba da ansa tun da ubansa bai iya ba, babansa, abokin babansa ma, manyan mutanen wurin kowa ya shiru ya kasa ba da ansa. Ya ce kai, bai kamata ya magana ba. Wannan shine tarbiyyar zance lokacin da aka haɗu da manya da ƙanana. To manya ake bari su yi magana, sai in manya sun ba da dama. Kada ƙarami ya zama shine mai yawan magana. Ko taro ake yi, ko mitin ake yi, ko tattaunawa ake yi, wannan ƙa'ida ce ta shari'a. Idan ana wani abu na jama'a, akwai yara akwai manya, to a bawa manya girmansu. Kada a bari yaro ya zama ya zaƙale, ko da ko ya iya, ya fara ba su damarsu. In suka ce a bismillah, to sai at least ya tsare musu girmansu da matsayinsu. Kai kakka zama mai irin wannan sifar, kana tare da na gaba da kai, ka zo kana tsallakewa, kana abin da ba shi ne ba. Sannan kai ma na gaban bai kamata ka bar yaro yana zaƙalewa ya wuce manya ba. Wannan tarbiyya ce, ko da a gida ne kuma koyawa 'ya'yanmu. Lallai ƙanana su rinƙa respecting, suna girmama manya. Duk lokacin da ka bar ƙaramin yaro ya taso baya girmama na gaba da shi, to ka sani kafin ka mutu wannan ƙaramin yaron sai ya kai maka farmaki kai kanka a matsayinka na uban shi, saboda ya tsallake waɗancan saura. Kai kuma tunda baka koya mai tarbiyyan ganin na gaba ba, mu kai ne na gaba, ai kai ne babba a gidan, to baka koya mai ya rinka ganin girman mutane ba. Wannan tarbiyya ce. Yace fakarihtu an atakallam, saboda kwarjininsu da kuma girmama su. Yace to falamma lam yaqulu, waɗanda suke zaune a wurin sun kasa cin jarabawar, ba su yi magana ba shay'an. Manzo Allah sai ba da ansa kawai, tunda dama ya sa ansa. To kaga ai ya halatta kenan a zo a yi wata musabaka ko wani jarrabawa ko gwada mutum. Mai tambayan ya san ansan, ya tambayi mutane don ya gwada tunaninsu. In ya gama kuma a yi masa kyauta, a girmama shi saboda ya yi ƙoƙari. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hiya nakhla, ya ce tunda kun kasa ba da ansa, ita ce icen dabino. Ina fata ana fahimta. Menene hikimar kamanta musulunci da itace, kamanta musulunci da bishiya? Malamai suka ce bishiya ba za ta kasance ba sai da abubuwa kamar haka. Dole samu jijiya, kafaffiyar jijiya, irqun rasikh, kafaffen abu a cikin ƙasa. Duk inda kaga bishiya, to ba wai kawai a ɗamfare take ba, akwai abin da yake ne yana riƙe da ita gam gam. Abu na biyu, dole a samu wato far'un ƙa'im, dole a samu itace tsayayye bayan na ciki, akwai kuma na waje wanda yake wato a tsaye. Sannan kuma dole a samu reshe. Haka imani ma bai zai taɓa yiwuwa ba sai da abubuwa nan guda uku. Bayan da za musulunci ya zauna sai an samu tasdiqul qalbi, gaskata Allah a cikin zuciya. Wannan shine aslun sabit din. Kaga a ciki yake. Ka taba zuwa kaga bishiya kaga jijiyoyinta gaba ɗaya waje? A'a. Ko wani ya fito sai ya daɗa komawa. To bishiyar nan ta tsayu ne saboda wannan jijiyoyinta da suke cikin ƙasa. Kai ma musulmi ka zama musulmi ne saboda wannan imani da yake ciki a ɓoye da ba mu gan shi ba. Duk ga kuna ai kun ce ku musulmi ne, amma akwai wani wanda yake ganin imanin ku a cikin zuciya yake.
Haka ita ma bishiya tushenta a ƙasa yake. To kaga alamar kamanta zuciya, wato ɗan adam da bishiya kenan. Sannan ba zai yi ba imani sai an samu alƙawlu bil lisan, qaulun bil lisan. Bayan imanin zuciya to kuma sai an samu furci da harshe. Dole ba za mu yadda kai musulmi ba ne sai mun ji kayi ashhadu an la ilaha illallah. Yaya za mu gane wannan bishiya ce tana da tushe a ƙasa? Ba sai mun ga itacen bishiyan ya fito ba? Jayyid. To me amfanin bishiya? Dole sai ta fitar mana da ganye, ko ba a cin 'ya'yan itacen da take yi ko ba ta 'ya'ya, sai ta fitar mana da me? Da ganye. At least an amfana da inuwarta. Kenan kaga akwai tushen bishiya, akwai itacen bishiyar, akwai kuma me? Ganye. To Allah ya kamanta musulunci da waɗannan abubuwa guda uku. Na farko, tushen nan shine kamar tasdiqun bil qalb, gaskata Allah a ɓoye yake. Sannan itacen bishiyan, ainihin itacen na bishiyar, ba shine na biyu ba? To shi kuma wannan shine kamar alqawlu bil lisan, faɗa da baki. Ba zai yi yadda kai musulmi ne mai imani ba sai ka faɗa. Da wani zai zo ya shiru ya ƙi magana, to ba za mu yadda cewa musulmi ba, to ai ba mu je yana furta kalmar shahada ba. Na uku, dole bishiya ta zama tana da mai reshe, tana da ganye, tana fitar da 'ya'ya. To shine kuma a tattare da ɗan adam shine al'amalu bil arkan ko al'amal bil jawari, aiki da gangan jikinka. Ba za mu taɓa yadda kai musulmi ne mai imani ba sai mun ga kana sallah, kana motsi, kana azumi, kana ba da zakka, jikinka yana aiki. To shine sirrin kamanta musulunci da me? Da wannan itaciya. Suka kasa magana, sai annabi ya ce to ita ce itacen dabino. Ya ce falamma qumna qultu li Umar, yayin da muka tashi sai na ce wa Umar, babansa kenan. Wannan yana nuna ya halatta ɗa ya faɗi sunan baban shi ko? Tunda Abdullahi Ibnu Umar ne yayi. Ya ce yayin da muka tashi sai na ce wa Umar, mana yana ba da labari, ko ya ce qultu li abi, in ya ce babana, wani zai iya cewa waye babansa, amma sai ce Umar, sai na ce wa babana Umar. Amma wannan in shi da shi suke magana to bai zai gaya masa haka ba, baba zai ce shi. To shi yasa kai ma ko a makaranta aka tambaye ka, ai ba cewa kake kai dan baba ba ne ba. Ba wanda za ta shi a ce kai waye, ka ce sunanka dan baba. A'a, sai ka faɗi sunan babanka. Wani ya buga mu waya na tambaya cewa wai yana so ya sa wa ɗansa da ya haifa sunansa Muhammad. To sai ce amma iyayensa sun ce kada ya sa Muhammad saboda ba a so a kira sunan. Na ce to don me aka sa sunan ba don a kira ba? Yanzu kaga ka ƙi ka sa sunan don kar a kira, to me amfanin a saka suna ba a kira ba? A saka suna a kira shi, annabi ya samu takwarori da yawa, amma a girmama shi. Kar malamai sun ce kada mutum ya sa sunan ɗansa Muhammad ya ce Muhammad sai ce abu kazanka, ba a yi. Shine implication, shine haɗari ka sa wa ɗanka suna Muhammad kuma ka kira shi, babban suna ne, sunan manzon Allah ne, ka kira shi kuma ka zage shi? A'a. To shine wasu ke ɗan saka yawa sai a ce Muhammadul Amin ko Muhammad Mukhtar. Na ce ka sa ka kira shi amma ka girmama shi saboda ka yi wa annabi takwara. Allah ya sa kuna gane. Ya ce sai na ce Umar, ai na ji a raina cewa daman itacen dabino. Sai Umar ya ce da shi, yau ma mana aka an takallam, me hana kai magana? Ai ma mana aka an ta takallam kenan, an yi bi hasbi ihda ta aini ne, asalin ta takallam ne, to amma sai aka ce takallam, ba laifi a larabci. Ya ce lam arakum takallamun, ai lam arakum tatakallamuna kenan, Ban ga kai da su Abubakar kun yi magana ba. Fa karihtu an atakallama aw aqula shay'an, sai na ga bai kamata na yi magana ba ko na ce wani abu. Wannan ya nuna mana tarbiyyar da Ibn Umar ya samu wajen mahaifinsa. Yaro ne mai girmama manya. Wani abun kana ganin manya ba su ce komai ba sai kai shiru, mura'aci saboda girmansu, sai dai an baka dama. Ya ce la an takuna qulta habba ilayya, habbu ilayya, ai da kayi magana shi fi soyuwa gare ni, ai da kayi magana da na ji daɗi. Ma'ana shi wato ɗansa ya ba wa annabi amsa a wannan lokacin, ko da shi uban bai iya ba da ansar ba, shi ya fi masa alheri da son daɗi da jin daɗi akan ɗan ya yi shiru bai ba da amsar ba. Ai ya fi ka yi kaza ka yi kaza, ya fi soyuwa gare ni kaza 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 da sauransu, ya fi a tara ma jajayen raƙuma kamar yadda ya zo a wata riwaya ɗin. Kenan wannan ya nuna mana cewa a wannan shajaratin ka shajaratin tayyibatin asluha sabitun wa far'uha fi sama, a cikin wannan sura ana nufin itacen dabino ne ake nufi. Wasu sun ce shajaratul juz alhindi ne, amma ba shi ba ne ba. Allah ya ganar da mu. Gobe insha Allah sai mu tashi yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabiti. Ya Allah ka tabbatar da harsan mu akan daidai, ka sa mu cika da imani. Abinda muka faɗa daidai Allah ya mana arziki ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman yafiyar Ubangiji. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.